Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 17. Yanzu Asma'u ta rage walwala sosai, ko da yaushe tana cikin ɗaki. Sabida irin yadda Hajiya Iya da Umma suke takura mata. Shi yasa ba ta fitowa ko wajen aiki da sai sabai da tambaye ta ta ba komai. Amma ta san akwai komai, zurfin cikinta ne ba zai bata ta faɗa mata ba. Ita ma anta amarya ta san akwai abin da yake damun Ma'un, amma sai ba ta karambani tambaye ta wa sanin halinta na shegen zurfin ciki. Amma a cikin ranta tana da Allah ya kama Asma'u ɗauki da gaggawa. Ita ko Asma'u duk damuwar mafarkan da take yawan yi kwanan nan, da zarar ta kwanta bacci na wani bawan Allah wanda ba a bayyana mata fuskar shi ba. Yana cikin wani katon rami mai ɗauke da kunamu da macizai da wasu ababai marasa kyan gani. Ta cikin ramin yake miƙo mata hannu alamun ta taimake shi, sai ta rasa yadda za ta yi. Ɗan kwalin kanta take cirewa ta yi yaga ta kulla ta wurga mai. Ya kama kenan tana ƙoƙarin jawo shi har ya kusa fitowa. Sai ga wata mata ta bayyana, ita ma bata ga fuskarta ba. Ta yi wurgi da ita ta faɗi gefe, kuma ta tura mutumin ya koma cikin ramin. Tana wata dariya mai ban tsoro. A daidai lokacin Asma'u ke farkawa a firgice. Tun ranar da ta fara wannan mafarkin abin yake damunta. Da ta farka ba ta komawa bacci. Tashi take ta ɗoro alwala ta fara sallah, tana roƙon Allah ya kare ta. Duk da ba ta da ilimin fassarar mafarki. Abin yana damunta. Ganin ba sau ɗaya ba ta taɓa mafarkin. Ko ma me to tabbas yana buƙatar taimakon ta ne. Abin mamaki kuma mafarkin da ke na ƙarshe ta ji ana kiran sunanta da ƙarfi daga cikin ramin. Ko ta yi niyyar zuwa gaban ramin don taimakon shi, wannan muguwar matar ba ta barinta. Abin duk ya biya dame ta, kafin wani lokaci ramarta da damuwarta sun bayyana a jikinta da kuma fuskarta. Yau ƙarfe 4 na yamma. Yau ƙarfe 4 na yamma, Profesa ne zaune a cikin ɗaya daga cikin manyan kujerun falon shi da littafin azkar a hannun shi yana karantawa. Idanuwansa sanye da siririn gilas wanda ke taimaka mishi wajen ƙara ƙarfin gani. Gefe ɗaya kuma kira'a ce ke tashi cikin katuwar talabijin da taimaka falon ƙawanya, wanda ake karatun Alkur'ani cikin Suratul Ankabut. Hajiya ce ta sallama ta shigo falon cikin kula ya amsa mata sallama yana ƙoƙarin gyara zaman shi. Lokaci ɗaya kuma yana kallon ta. Kusa da shi ta zauna tana faɗin barka da huta malam. Bai ɗago ba sai da ya ƙarasa karatun da yake kafin ya janye idanuwansa ya rufe littafin. Dubansa ya kai kan Hajiyan kafin ya saki murmushi yana faɗin yau Hajiya. Uwa Abdallah bawan Allah. Ya faɗa ta sigar zolaya. Murmushi ta saki tana faɗin kai malam baka rabu da zolaya. Yau kuma kirari ake ji da shi. Murmushi ya saki kafin ya ce imana. Wato Hajara kowa ya gama lura da ke, in ana son ganin haƙoranki a waje to a yi miki zancen Abdallah. Ciwo ya ƙare. Ko tun da yanzu babban yana kula da uwarsa da kyau. Ya faɗa yana yar dariya. Kunya ce ta kama Hajiya ta ɗan dara tana riƙe baki. Dariya malam ke mata cike da farin ciki ya ce, kina riƙe baki ko na yi ƙarya ne? Tsakaninki ga Allah za ki faɗa. Bakinta a washe ta ce ni ban ce ka yi ƙarya ba malam, amma dakatar da ita yana faɗin a'a bar maganar maman Nafisa tun da dai kin san gaskiya. Ya faɗa yana kallon ta ya nemi ta dariya. Gyara zaman ta ce kafin ta ce malam wajen ka na zo fa. Karkato da hankalin sai bayan ya saka hannu ya rage karar karatun darmar ɗin da ke gefen shi. Ya maido da hankalin sakanta yana faɗin ina jin ki lafiya. Musguta Hajiya ce kafin ta ce wani tunani ne game da Baffa malam. Da mamaki ya kalle ta kafin ya maimaita sunan da sigar tambaya. Baffa kuma? Cike da ƙwarin gwiwa ta ce i malam. Duk da yanzu hankalin shi ya da jikinsa ya fahimci mu ne iyayensa na har abada wanda bai da kamar mu. A da mu bata faɗi ƙasa banza ba malam, tunda yanzu zaka ga duk safiya sai Baffa ya kira mu yana tambayar lafiyar mu, wanda a baya ba mu samu wannan damar ba. Ta dakata tana sauke numfashi. Malam na kallon ta ya kada kai yana faɗin ina jinki, ci gaba da magana.
To shine na zauna ne tunani me zai hana mu samu wani abin da zai dawo mana da ɗanmu gabaki ɗaya gare mu, wanda ko bai zo da mu ba zai zo don abin da za mu yi mashi. A nutsu malam ke binta da kallo kafin ya ce, ban tare numfashin ki ba Hajara. Menene wannan abin wanda Abdullah ko bai zo da mu ba zai zo dan shi? Cike da ƙwarin gwiwa Hajiya ta ce, mata. Da kallon mamaki malam ya bi ta kafin ya ce, mata kuma ta yaya Hajara? Hajiya ce ta numfasa tana faɗin, ma'ana mu nema mishi mata daga ɓangaren mu malam. Mu aura masa ko da baya so, kuma mu ajiye ta tare da mu. Tilas Abdullah zai dinga waiwaye gidan, ko ba da mu ba ko don matarsa da ke tare da mu. Malam ne ya shiru yana nazarin magana Hajiya kafin ya ƙara gyara zaman gilas ɗinsa. Ya ce, ban ki taki ba, amma wani hanzari ba gudu ba, wata yarinya ce ke ganin za ta dace da yanayin Abdullah. Kar ki manta ce ɗaniyar matarsa ba ta bar shi haka ba, duk da na san Abdullah ba zai bijirewa umarninmu ba, amma ba kin san yanayin da ake ciki. A zo ana neman ma yaro aure daga baya ya gudu ya bar mu da jin kunya. In mun yi haƙuri mun nuna juriya, mu iyayen Baffa ne, ba za mu taɓa ƙin ɗanmu ba, amma matar fa tare da yan uwanta wata rana fa za su gaza haƙuri har zuciyoyi su zo su ɓaci. Shi nake gudu. Tuntuni shi yasa kika ga ban taɓa kawo shawarar mu matsa mu Abdullah ya ƙara aure ba. Tun abin da ya faru na farko game da aurensa da matarsa da suke tare yanzu. Ya faɗa yana sauke numfashi. Hajiya ce ta ce, duk na ji batun kamalan kuma na yarda da kai. Amma da yadda Allah muna kai kukan mu gare shi ba zai ƙara ba ma. Wannan shedaniyar matar tashi ba zai ƙara ba wannan shedaniyar matar tashi dama a kansa ba. Maganar yarinya kuma kwantar da hankalinka, ta gida ce, kuma kai ma na san za ka yi ba da zaɓi na. Za kuma ka yi ba ma hasashe na malam. Kai tsaye cewa ce ce sai da Hajiya ta murmusa kafin ta ce, Asma'u ce. Ta faɗa a fuskar tana bayyanar da annuri. Cike da mamaki malam ke kallon ta kafin ya ce, wata Asma'u? Kai tsaye ta ce, Asma'u dai da ka sani malam, yar wajen Habiba. Tsan malam yayi yana bin Hajiya da kallo, ganin haka ya sa Hajiya ta yi saurin cewa, don Allah malam karkace a'a. Wallahi kafin na tare ta da magana sai da ne addu'a sosai akan lamarin. Kuma na zuciya ta natsu da magana. Maganar gaskiya Asma'u yarinya ce burin kowane namiji mai kima, ga tarbiyya, ga natsuwa, ga hankali, uwa uba ga addini. Na tabbatar maka alheri ce matuƙa. Baffa idan ya samu dacen samun Asma'u a matsayin matarsa. Ta faɗa cike da tabbatarwa. Ajiyar zuciya malam ya sauke kafin ya ce, haka ne. Da abin da kika faɗa akan Asma'u gaskiya ne, ni kaina shaida ne tun daga mahaifiyarta nan muna tare da ita shekara da shekaru kuma ba mu taɓa samun wata matsala ba, sai abin da ba a rasa ba. Amma wani hanzari ba gudu ba, shin Hajara kina ganin babu matsala ta ɓangaren ita Asma'u? Ɓangaren Habiba dai babu shakka na san ba matsala. Baki Hajiya ta washe kafin ta ce, babu matsala malam. Asma'u yarinyar kirki ce, ba za ta ki abin da muka zo mata da shi ba. Yanzu dai ka fara yin istikara akan al'amarin. In kai ma zuciyarka ta nutsu kamar ta, sai mu tuntuɓi Habibar. Duk da na san ba za ta ce komai ba. Sai a san abin yi. Ba na son abin ya ɗau dogon lokaci. Gyara kai ya kafin ya ce, to shikenan ba matsala, zan yi zuwa gobe ko jibi sai na kira Habiban mu tattauna. Allah ya shige mana gaba. Hajiya ta karɓa da amin kafin su ci gaba da tattauna magana. Hajiya na ta ƙara ƙarfafa magana don dai malam ya amince 100%. Aiko ta yi nasara domin shawara Hajiya ta zauna sosai a cikin ransa. Hajiya Kudirat tana cikin tashin hankali sosai. Sakamakon washe garin ranar da suka yi magana da Wasila ta nufi ƙauyen wajen boka ɗan Dugaji cikin motarta. Sai dai kuma kai ta yi rashin sa'a domin ko da ta je bukkar tana rufe, masu tsaron wajen ne suka sanar da ita boka ɗan Dugaji yana cikin burkarsa. Ya shiga wani aiki ne da ke buƙatar shiri sosai. Ba zai fito ba sai ya yi wata ɗaya cir. Saboda haka duk mai buƙatar ganin shi sai ya jira har zuwa lokacin da zai gama aikin shi ya fito daga cikin bukkar. Hajiya Kudura ce ta ɗora hannu a ka kamar da kurma ihu saboda takaici da baƙin ciki. Yanzu ya za ta yi da Wasila wacce tun safe take doko mata kira tana so ta ji ta tafi ko a'a. Gashi a ka'idar aikin boka ɗan Dugaji kafin ya fara miki aiki sai ya kafa miki dokokinsa.
Ciki kuwa har da zarar kin fara dogara da shi, to har abada ba za ki guji aikinsa ba, ki je ma wani. In hakan ta faru, da abin da ya faru da mutum shi ya dama kansa. Sannan uwa uba aikin shi baya buƙatar garaje ko wutar ciki, baya son gaddama. In ya ce ga yanda abu zai tafi, kada ki nuna taurin kai, kawai ki amsa ki koma gida ki jira sakamako, kuma sai ka amince kafin ya fare maka aiki. Wannan dalilin shi ya hana Hajiya Kudura zuwa wajen wani bokan, ta koma gida cike da alhini tare da taraddadin abin da za ta faɗa wa Wasila. Ta san ko giyar wake ta sha ba za ta faɗa Wasila cewa ba ta ga boka ba, dan yanda Wasila ta haukace tsaf za ta nemi wani bokan. Kuma yin hakan tamkar rugujewar rayuwarta ne da rayuwar Wasila gabaki ɗaya. Shi yasa tana komawa gida, kafin Wasila ta kira ta, ta kira ta, ta shirara mata ƙaryar ta ga boka ya ce su jira nan da sati ɗaya. Abdallah ko garin Bauchi ya ji ambata sai ya suma, balle har a ce za shi. Har tana faɗin ya tabbatar mata ko gawa Abdallah ba wanda zai iya kai ta Bauchi. Duk wannan labarin ya sa Wasila ta ji kamar ta tsunduma ta a cikin aljanna ne. A da ta fara sarewa, amma jin haka sai karsashin ta ya dawo. Tana kuma lura da Abdallah yadda ya canja yanzu, ibada a kan lokaci. Sannan baya wasa da ruwan addu'a shi. Dama na sati ɗaya ne ya kusa karewa, kuma ko da wasa baya barin wardrobe ɗin shi a buɗe in dai zai fita, wanda kamar ya sani dan Wasila ta ƙudiri niyyar zubar da su sai bata samu dama ba. Bai daina son ta ba, sai dai kuma ya canja, ya daina tsoronta. Ba wannan biyayya, ba wannan sunkufi da kan. Yanzu in yana mata magana har faduwar gaba take ji. Ga wani tattali da ta ga yana ba ma iyayen shi ko da yaushe yana cikin kiransu, har da shegun kannan nan su ma suna kiran shi suna wani iya yi. Abun baya damun Wasila, dariya take cikin ranta tana faɗin ta ba su lokaci ne, kwana kaɗan ya rage Abdullahi ya ƙara zama nata a karo na biyu. Sakariyar bata san cewa wannan karan abun na so ya gagare ta ba. Ko Folina ta ga ya canja, amma bata damu ba domin ta fahimci alƙadarin Wasila ne ya fara karewa. Bata nuna mai komai ba, suka ci gaba da sheke a yasu san ransu, don kullum suna na nike da juna. Domin Folina tana daraja Abdullah, zuciyarta na son shiga shi dai ba addinin su ɗaya ba, amma ta fi kowa sanin kyawawan ɗabi'un Abdullah da kowace mace za ta yi fatan ya zama nata na har abada. Ya yi mata komai a rayuwa, ya zama uwarta, ya zama ubanta, ya maye mata gurbin yan uwa, kuma ya zama wani ginshiki gare ta. Shi yasa take fatan ita ma ta samu dama ko yaya ne ta saka mai da abin da ya yi mata, duk da ta san har abada Abdullah ba zai taɓa aurenta ba. Ita ma kuma ba za ta aure shi ba, saboda ba lalle ba ne su ƙara maimaita shekarun da suka yi a baya. Bayan kwana biyu da yin maganar Hajiya da Malam, Profesa da kanshi ya kira Hajiya da biyu falon shi, bayan shi ma ya bi shawara Hajiyan ya istikara a kan lamarin, kuma alhamdulillah zuciyarsa ta nutsu da abin. Ajiya ya kira Yusuf ya sanar da shi abin da Hajiya ta zo da shi. Nuna irin farin cikin da Yusuf ya ce ya kasa ɓoyuwa, duk da bai taɓa zama awa guda da Asma'u ba, amma yana jin Zainab tana yaban kyawawan halin yarinyar. Kuma ko ba ma haka ba, in har ka san wace ce Maman Fati, za ka so haɗa iri da ita. Sakamakon mace ce mai kyawawan halayya da ɗabi'u masu kyau, duk da wani lokacin albasa ba ta yi halin ruwa ba. Sun daɗe suna tattauna da malam, inda suka tsaye da magana kan gobe Yusuf zai daka a sammako ya zo nan Bauchi. Jibin Allah ya kai mu sai su tafi Dutse a wajen mahaifin Asma'u domin nema ma Baffa aure a karo na biyu. Tunda dai an tsaye da magana, so bai kamata a tsaya wani bata lokaci ba, duk da wani lokacin gaggawa aikin sheɗan ne, amma kuma shi ma wani lokacin a bari ya wuce yana kara ban wani. Malam ne ya korawa Maman Fati shawara Hajiya da abin da suka yanke. Daga sama Maman Fati ta ji magana, ta dinga maimaita suna Asma'u da Baffa a cikin ranta. Lokaci ɗaya zuciya tana tsinkewa. Ba ta da abin da za ta ce, kila dama shine mijinta tuntuni duk wannan badakalar da ake yi. Kallon malam ta da Hajiya kafin ta murmusa tana faɗin, "Haba malam, menene nawa a ciki? Ai sai da Hajiya kun fi ni iko da Asma'u, 'yar ku ce tare abada. Kuna da ikon zartar da abin da kuka ga ya dace."
Hakika kowace mace za ta fatan Baffa ya zama mijinta duba da tarin nagarta da Allah ya yi mai. Na ji daɗin yadda kuka nuna sha'awar ku kan ƙara haɗa zuri'a da ni. Ba damuwa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ni me na a ciki sai abin da mahaifinta ya ce. Ni uwar Baffa ce, ga uwar Asma'u nan kusa da kai, malam. Saboda haka kada ma wani abu ya taso a sake kira na ko a saka ni a ciki. Ta faɗa kai tsaye kafin ta tashi ta fice daga falon. Hajiya da malam suka bi ta da kallon sha'awa. A kullum kawacin Habiba na burge su, ba ta da kwarabniya ko hayaniya. Ba ta kuma nuna ‘'ya'yanta nata ne, ta fi ƙoƙarin jin sa anti na fa a jiki fiye da su Fati. Ita haka Allah ya halicce ta. Bayan fitarta magana suka ci gaba da yi na yadda komai zai tafi daidai. Malam ya tsaye da magana sai sun dawo daga dutse sannan za a kira Abdallah a sanar da shi. Cike da fara'a ke faɗin sai wannan karanta san Baffa zai yi aure domin shagali za a yi kamar ba gobe. Malam bai ce komai ba illa murmushi yana kallon Hajiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.